Duk shugaba a sarka zai zo, adalcin shi shine kawai zai kwance shi. In ka yaudari talaka, ba ka iya yaudarar Allah.
Shugabancin da muke nema na al'umma, idan har ba za mu yi adalci ba, Allah ya hana mu, in ji Honorable Muntari Ɗandutse. Honorable Muntari Ɗandutse ya bayyana haka ne a ranar Lahadi 2 ga watan 10 shekara ta 2022 a garin Funtuwa, yayin da ya tara malamai daga ƙananan hukumomi 11 da shiyar Funtuwa domin yi ma ƙasa addu'a da niyyar Allah ya bada zaman lafiya da ƙaruwar arziki mai ɗorewa. Honorable Muntari Ɗandutse ya ci gaba da cewa baya da wani guri a bisa neman shugabanci da yake, sai don ya taimaki rayuwar al'umma.
Duk Najeriya babu wanda ya shago 1000, mu mun yi shana ƙaramar hukuma yana nan.
Allah ya karɓa.
Duk Najeriya babu shugaban ƙaramar hukumar da ya gina makarantu sama da 320. Lokacin da na shugaban ƙaramar hukuma, kantoma uku, zaɓaɓɓe uku. Duk Najeriya babu wanda ya gina gidaje ga su nan guda 40 wanda aka yi su cikin ikon Allah da ƙudurin soci. Mun yi ɗaya ɗaya secondary schools guda huɗu cikin ikon Allah, da asibitoci da masallatai kamar yadda Malam Ustaz ya faɗi. Kuma shekara 10 da na ina shugaban ƙaramar hukuma, ana biya ma malamai allowances na 2,000 kamar yadda Malam Ustaz ya faɗi. Kuma akwai kwamitin addini wanda suke aiki, duk wata muna ware masu miliyan 1. Mu ne na 31 a jihar Katsina wanda yake in an gama deduction, an gama statutory deduction na albashi da overhead. Duk da yawan Huntuwa da matsalolinta, mun yi tituna sama da kilomita 100, mun yi kwalbatai, mun yi makarantu, mun yi dukkan ayyuka wanda suke kuma su ne tarihi ke maimaita kansu kamar yanzu cikin ikon Allah da ƙudurin soci. Kowa ya ga abin da muka yi a cikin Huntuwa da Ɗandume.
Shi yasa ma ya yi addu'a idan ba za ya yi ma al'umma adalci ba, Allah ya kada shi.
Idan ba za mu yi adalci ba, Allah ya kada mu wannan zaɓen da za mu. Domin gwanda mu zauna lahiya da ku, domin akwai kiyama.
Ba cuta, ba cuta.
Domin idan alhaikum takasur ta kama ka, hatta zurtumul makabir. Duk shugaba a sarka zai zo, adalcin shi shine kawai zai kwance shi. In ka yaudari talaka, ba ka iya yaudarar Allah. Saboda haka shi yasa kuka ga talakawa ke cewa Ɗan Dutse ikon Allah.
Daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin da na tattalin arzikin ƙasar nan da ke fama da su. Honorable Muntari Ɗandutse shine ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Funtuwa da Ɗandume halin yanzu, kuma ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyar Funtuwa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Shi ma a nashi jawabin yayin gudanar da taron addu'ar, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, ya yaba ma Honorable Muntari Ɗandutse akan ƙoƙarinsa na taimakon addini da malamai.
Kaga babu abin da ya darshi kamar roƙon Allah. Saboda haka nan girman malamai wurin Muntari kamar abin da ya gada ne, abin da ya iya ne, kuma abin da zai ci gaba da yi ne. Saboda haka nan muna ba ku tabbaci malaman mu na wannan shiya, Muntari dai a sanata, na tabbata da mu 'yan siyasa wallahi kamar malamai muka yi mazaɓi na Muntari idan ya ci zaɓe. Na imani duk wanda ka sani ka tambaya, tunda malaman da duka ku ake iske a ƙauyuka, ko ake samu. Saboda haka nan rukunan da Muntari ke aiki da su a jiya mutum wallahi shi kaɗai ke iya gane abin shi. Yanzu in ya ce ma zai kai Kano, yana iya biya gari kaza, ko ba ɗan siyasa yake gaida ba, a ina akwai gidan wannan malami, akwai wancan, duk inda ka tai daga nan yana iya ma awa 5 bai kai Kano ba, daga nan ka iya tashi shi.
Da yake tofa albarkacin bakinsa, wakilin Sanata Abu Ibrahim, Alhaji Shamsu Sule Funtuwa Dukaji, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC na jihar Katsina, ya bayyana cewa wannan taron addu'a da Honorable Muntari Ɗandutse ya shirya shine abin da ya kamata irin wannan yanayi da muke ciki.
Babban matsalar da ke gabanmu ita ce wadda ta shafi al'umma ta matsalar tsaro. A yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka tausaya mana don isarka Allah.
Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro da ta addabe mu. Allah talauci, Allah ka nisanci jihar Katsina da wannan yanki namu. Allah ka kawo mana ci gaba mai ɗorewa da son juna da haƙuri da juna da amincewa da juna a wannan yanki.
Shi ma a nashi jawabin, babban malami Sheikh Gwani daga jihar Borno ya yaba ma Honorable Muntari Ɗandutse akan wannan taron addu'a da ya shirya, domin babu abin da ke maganin rashin tsaro sai addu'a.
Addu'o'in nan da muka yi yanzu, muna roƙon Allah, Allah shi karɓa mana. Ku je ku ci gaba da addu'a. In aka samu zaman lafiya, domin tabbatar cewa wannan bawan Allah da kuka haɗu domin shi a nan, kamar yadda nake samun labarin ko muke samun labarin waɗansu aikace-aikacen shi wajen saukan Alƙur'ani, gina makarantu, taimakawa malamai. To ku kuma abin da ya kamata ku saka mishi shine ku mishi addu'a, Allah subhanahu wataala ya shige mishi gaba. Malamai, har yanzu ku gode wa Allah, wallahi ku gode wa Allah, tunda Allah ya sa ana yin wannan al'amari na shugabanci da ku, ya kamata ku gode wa Allah, domin shugabanci yana da alaka da addini. In ba mu samu shugabanni na ƙwarai ba, ba za mu iya yin addini ba, ba za mu iya yin karatun Alkur'ani ba, ba za mu iya yin wa'azi ba, ba za mu iya yin duk abin da ya kamata mu yi ba. To waɗannan shugabanni da suka ce malamai su ne mutane, kuma malamai su ne magadan annabawa, annabi na cewa al'ulama warathatul anbiya'i, malamai su ne magadan annabawa. Mu kuma abin da za mu iya sauke musu nauyi da suka ɗaura mana shine mu ci gaba da yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya shige musu gaba.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC wanda ya samu wakilcin Jabir Abdullahi Tsauri ya ce.
Idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe har aka zaɓi wannan ba Allah, to shi ya Huntuwa ta yi dacen direba kamar yadda Shamsu ya hidi. Muntari ba sai an kira shi ba, saboda abubuwa ko kuma matakai da ya tako a Huntuwa har ya kawo inda yake yau. Na nan cikin Huntuwa mun yi mashi gwagwarmaya lokacin da ya zama chairman na ƙaramar hukuma. Mun san abin da ya yi, mun san alherin da ya shuka, mun san rayuwar mutanen da ya taɓa. Ya zo aka zaɓe shi matakin da yake kai yanzu na member House of Representatives. Jama'a, dukkan ku shaida ne na abin da wannan bawan Allah ya yi. To ashe kaga dan mutanen shi Huntuwa sun zaɓo shi, sun ce su ya sanya wakilce su ya musu sanata, babu mamaki. Don haka mai girma gwamna yana tare da wannan tahiya 100%. Sako na biyu ga malamai, dan takararmu na gwamna kuma gwamna gobe in Allah ya nuna mana, ya ce a gaya muku idan Allah ya ba shi wannan kujera, kun san shi mai tawakkali ne, duk abin da za a yi sai ya yi tawakkalin nan, sai ya mai da abubuwan shi ga Allah. Ya sha faɗi cewa goyon shi ƙasa suke, muna nan gaban Allah wurin shi muke nema, kuma Allah nan ya isa mu. To yana muku tabbaci cewa in Allah ya bashi, malamai na jihar Katsina, harkoki na addini, harkoki na tarbiyya, harkoki na shawarwari, gwamnatin shi ba za ta matsa nan ba, ba za ta wani abu sai tare da ku da Allah.
A nashi jawabin, gwamnan jihar Katsina wanda ya samu wakilcin kwamishinan ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar Katsina, Honorable Musa Adamu Funtuwa, ya bayyana cewa Allah ya taimaki Honorable Muntari Ɗandutse da ya ba shi damar aiwatar da wannan taro na addu'a. Muna tawassali da wannan ayyukan alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Wannan Alhaji Muntari, a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, na taya ka murna da Allah ya sa baka ruɗe ba, baka yada abin da ya haife ka ba, kai tunanin abin da za ya taimaki mutane gobe jibi gata. Wannan roƙon Allah da za a yi da addu'a da ake yi, to ina tabbatar muku ita ce hanya mafita. Duniya ta rikice ga baki ɗaya, ba dan komai ba, kashe-kashe a inda zaka ce wannan Europe ne, in zaka ce duka Arab world, a shiyya ta duniya guda shida babu inda ke zaune lafiya. Tattalin arziki ya shiga masifa. Kuna kallon yau in ka ɗube a kuɗin ƙasar Ingila, dube da suke kafaɗa kafaɗa da dala. Mutane ma a wadansu ƙasashe na cigaba kokowa ka zaka ana zanga-zanga kan ba ma kuɗin man mota ba, suna aje motocinsu Amma dukkan ma babun tashi hankali ana kokowa tashi hankali zanga-zanga akan biredi. To kun ga inda Allah ya taimake mu nan kasai, ga Allah ya ba mu yawan jama'a, amma ya ba mu ƙasar noma, ya sa ba mu ruɗe ba, akwai ma abincin, mu ne ba mu natsu ba, muke kallon mu kanmu wani abu daban-daban. To wannan hanya da aka ɗauko ta wannan taron da yake wanda mutum alhamdulillah kamar ya yi umara ya samu zuwa irin wannan taro bisa riguna ta mukami na alfarma kyauci mai girma gwamnan jihar Katsina, tare da ka zo kuma na zumunci da kuma na garinku ne, ka gane a garin naku ne wanda ke cike da albarka. Irin wannan abun shi ne ya taimaki garin namu ya kasance wata ƙaramar Kano ce daga nesa.
Taron ya samu halartar manya-manyan mutane daga ƙananan hukumomin shiyar Funtuwa, shehunnai da limamai na Juma'a da 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.